A satin da ya hurce, ɗan uwana Malam Abdulaziz ko Idris, Malam Idris Abdulaziz ya yi min nasiha in ji tsoron Allah in taka ma Malam Murtala burki. To, na gode wannan nasiha. Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Murtala, na taka ma burki. Gakka yarda ka gitta ma wanda yake da hujjoji bisa ga abin da yake faɗi. Amma duk wanda ya yi maganar da bai da dalili, to ni na ce ka saki burkinka. Ba wai ka ɓace shi ba, amma saki burkin. Ni na ce duk abin da ya tabbata na gaskiya, gakka ji tsoron zargin mai zargi gare shi. Haka Annabi ya yi wasu ci, gakku ji tsoron zargin mai zargi. Don haka na ja ma Malam Murtala burki ga duk wanda adda dalili game da abin da ya ka faɗi, to Malam Murtala ya ƙyale shi. Amma duk wanda ya faɗi abin da bai na nassi, to Malam Murtala ya karanta nassosi ya yi mai raddi na musulunci, a raddul ilmi. Irin wanda Malam Murtala ya yi satin da ya hurci. Saboda haka Malam Idris Abdulaziz, na ji nasiha ka kuma na karɓa kuma na yi. A ‘yan uwa musulmi, matsalar Sakkwato, babban abin da ke damun malaman Sakkwato ba kamar hasada. Hasada take damunsu. Lokacin da Allah ya nufi ya watsa gaskiyar shi, to ta waɗanda ya kaso ta hanyar su yake watsa gaskiyar. Da Allah ya nufi ya watsa musulunci a Madina, kun jiya da ya yi. Da Allah ya nuhi ya watsa musulunci da gaskiya da sunna a Sokoto, sai Allah ya tadda wani baƙauye, ɗan baƙauya, Mallam Musa Lukuwa. Sai Allah ya tayar da shi, shi zai gaya musu gaskiyar da ba su iya turewa. Hasada da baƙin ciki sai ya kama ya kashe su. Wanga yana can yana tuƙuburi, wanga yana can yana tuƙuburi, amma dai baƙar hasada ce kuma yadda za ku yi. Mutu bi ghaizikum. Saboda haka, kamar yadda kuka san muna kira, ya ku malaman Sakkwato, ya ku malaman Sakkwato, ya ku malaman Sakkwato, kun ji kunya. Lukuwa ya zo sana'ar shi ba ƙauye ne, yankan akaifa yake yi, ita a sana'ar shi, amma Lukuwa ba ɗan raraka ba ne, kowa ya sani. Raraka tana barin ku ku gane gaskiya balai. ‘Yan raraka. Wasu waɗanda waye wasu ta kai inda ta kai ba Sokoto suke raraka ba, sai sun tafi Abuja su yau raraka. Abuja ake taya yau raraka. In ka ga malami ya tafi Abuja, to me ta yi? Ba wa'azi aka kira shi ba. Me ya tafi? Raraka suke zuwa. Waye inda ta kai su kenan. Sun waye. Don haka, haka za ka ga Lukuwa da silifas ɗin shi, da jallabiyar shi, ya zo ya faɗi abin da ka yi kaɗan ka warware shi da kai da malamanka. Kuma ka yi kaɗan ka hana a karɓe shi. Saboda haka ba ƙauye Allah ya turo muku, ya karanta muku gaskiya, in kun so ku karɓa ku ribanta, in kun so ku yi musu ku halaka ko ku ji kunya ko ku kunyata. Yau ba ga ba ƙauye ya zama malaman Sokoto abin da ya zama musu, ya zama musu alaƙaiƙai. Ba ƙauye ɗan ba ƙauya ya zama malaman Sokoto alaƙaiƙai, ya zama musu ƙadangaren bakin tulu. Ba yadda za su yi, sai dai baƙin ciki ya kashe su. Sai dai baƙin ciki. Da Allah ya tashi sai ya bashi babban mataimaki, Malam Murtala Asad, ya zan fiya-fiya. Fiya-fiyan su, fiya-fiyan mushrikai, fiya-fiyan yan bid'a. To mu wallahi ba Lukuwa muka tsoro ba, wallahi wannan yaron nashi, shi a ɗan bid'a. Ai Allah ya bani shi yayi.
Abinda Allah ka nufi kenan, kuma haka yayi. Saboda haka sai dai bakin ciki ya kashe ka. Bayan Murtala wasu suna nan, matasa suna tasowa. Ba yadda za ku yi, in Lukuwa ya mutu yau, to magana addini ba abin da zai rage, sai dai abin da ya gaba. Kai mai cewa kai rawa bisa ga cikin Lukuwa, ai ka aikin banza. Lukuwa ba shi ya zo da addinin ba, ko ba shi an riƙe da shi ba, riƙon Allah ne. Akwai waɗanda suke ganin su atta ga gaba ɗaya da sun barta ta mutu, sun barta kamar ba su barta ba, kamar ba a yi su ba. Su nawa sun tafi kamar ba su tafi ba, an manta da su. Wallahi kwabbarta ba ta karewa, in dai da awace ta Allah, in ta Allah ta, wallahi kwabbarta ba ta karewa, kowa ba zai wace ta ba. Bakin kwaɗai ne ya dame su. Sannan mahi yawan matsalolinsu ba su da sana'a yi. Lukuwa kowa ya san yana da sana'a shi, kowa ya san Lukuwa na da sana'a shi, kuma sana'a ce babba, noma da kiyo shi a sana'ar Lukuwa. Noma da kiyo. Kai kana can wurin raraka kana nema a baka 100,000. Lukuwa in ya ɗauki maraƙi ne guda ya kai, sai a sayi miliyan 1.5. Kai kana can kana nema a baka 500, a baka 200. Saboda haka ya za ka yi? Lukuwa yana noma abincin da har shekara ta dawo ba zai canye ba. To mi zan yi wurin raraka ko in dai ba butulu ne zama ba? Mi zan yi wurin raraka? Wani na adda abin bani, ban san wanda adda shi ba. Saboda haka ku da kun ka tsugunne, ku tai ku yi raraka, ku tai ku yi raraka, ba ku da sana'a, dole ne. Ba shi yasa ku ganin wancan yaron ba wanda yake cewa wallahi a kama Lukuwa, a kama Lukuwa. Wancan dan kwanoni yake ko mai kwanoni, mai langa, ya tara iyali kuma ba sana'a, fari ba ta baki ba, dole ya fadanci ba, dole ya zama mallamin fada. Sa'idu mai kwano yau bai da sana'a, fari bai da ta baki, bai da ita. Don haka yau in kowa ya ce bai koma ba Lukuwa ko biyar, wallahi insha Allah Lukuwa ba zai shiga cikin wata matsala ba. An yi gwamnatin da ta yi faɗa da ni, kun sani, amma wallahi tun kamin sannan sai da ni training ɗin rayuwa da na yi training ɗin rayuwata, na koya mata wahala, na koya mata duk wanda ya faɗi rataya. Karantarwa nake yi a lokacin nan, tasashen me zai faru a gaba, a hanyar da nake bisa gare ta, na san da wuya a zan ba samu matsala ba. Sai in zo in ɗauki hutu na wata 3 a aji albashi, ban son albashin wata 3, in gani ina iya rayuwa ba da shi ba, don komi ta daɗe sai an samu matsala. Na ɗauki wata 3 ni rayu lafiya lau, ban samu matsala ba. Wata rana kuma ni ɗauka wata 3, ashe sai ga lokacin mara burki ya zo ya riƙe min ɗan albashin da aka bani shekara 7. A raƙumin shi'a, raƙumin shi'a. Sai ya riƙe min albashin da aka bani, ɗan albashin da aka bani, sai ya riƙe shi shekara 7 ko 5. Yanzu inda ba Allah ya taimake ni ba, dama na yi training ɗin rayuwata da wahala da rayuwar iyalina, ba komowa zan yi ina duke-duke ba, don Allah ya yi haƙuri. Kuma a zo a gitta min cewa mallam in kana so ka bar matsalar ga a daidaita da kai. Ina gidan yari fa, shugaban gidan yari yake kira na, wai mallam wagga matsala baka ajewa ka huta, ka zo a baka albashinka ka ci gaba da aikinka. Da cewa wallahi a'a, mi zan aje, gaskiya zan bari. Su yi abin da suke iyawa. Ya kwashe shekarun shi da abin da ya sani ce shekara 7, shekara ta farko na ba mu samu matsala ba, shekara shi ta biyu mun ka samu matsala, har ta ƙare cikin wahala muke, cikin jidadi muke da shi. Kuma Allah ya taimake ni, ni riƙe abin da nake akai. Yau wace wahala ta za ta sani in saki gaskiya? Ana kai lokacin da in yi azumi A dama mini koko da ni da iyalina, ba wanda zai sa suga ga koko, ya buwaye shi. Suga babu, ƙosai na shan kunu babu. Amma duk Allah ya sa na daure, Allah ya sa ni daure. Wahalar ta gushe ko bata gushe ba? Shi yasa lokacin da na ce muku wannan raƙumin shi'a shi ya samu siyasa. Yanzu mun ga wani wanda muka sa ran cewa za mu samu sassabci. Muna goya mai baya ko ba mu goya mai baya? Shi yasa mun ka zo gaba ɗaya mun ka ce sai Alu, muka bi shi, kuma Allah ya sa yi nasara. Alƙawullan da ya yi mana ya cika. Albashin da Bafarawa ya riƙe min na shekara 7 ya haɗa abina gaba ɗaya bani. Sai ga ni Bafarawa ya yi mini asusun da ba zan iya yi ba. Shi ya tara min kuɗin. Saboda haka in ba ku sani ba, ku sani, wahala mun saba da ita. Wahala ba ta samu saki gaskiya. Wallahi ku zo mu bi gaskiya tare da ku. Inda ya ga Allah ya ga dama ya bayyana da gaskiya, nan ya bayyana da ita, ko ta wata ko ta hanyar wa. Ba Sheikh Usman bin Fodio, mallaman na Sokoto suna nan ba? Allah ya kawo shehu yana bako, munafukan mallaman Sokoto ba abin da ba su a shehu ba, ba abin da ba su yi mai ba, munafukan mallaman Sokoto. Malam Abubakar Jibril ya taba cewa ko da shehu ya zo akwai zaure 70 na munafuci a Sokoto. Zaure 70 na munahuci. Don haka Sakkwatawa munahuci sun ka gada, sun gadi munahuci, amma kuma bai hana mu tahi da 'ya'yansu a cikin addini. Mutum mai yawansu lokaci ya yi hurci ɗaya za su yi gaskiya za ta mamaye. Yanzu Sakkwato, kamar yadda musulunci ya watsu a Madina, yanzu Sakkwato kowane gida, yanzu Sakkwato akwai gidan da sunna bata shiga ba? Sunna ta shiga kowane gida ko bata shiga ba? Har gidan babba da jikka, in mun ka ce an ga wata suna shan ruwansu, bai sani ba, yana nan su sha ruwansu su koma su yi zamansu. Ba mu yadda a yi idi ba, sai su mata ne dariya, iyali ne dariya suke mishi, don sun sha ruwansu, sun sha. Kanan kana wahala. ‘Yan majalisa shi, fadawan shi, sai sun ci tuwo gidaje su sun ƙoshi, sai a zo a zauna majalisa. Wai yanzu wasu sun yi sallah yau, su ma sun sha. Kai awawa baka sani ba, sun sha ruwansu, sun yi sallar su. Idin ɗaya na aka jiran ka gobe ka hau a take maka baya. Ana yi maka fafa lolo baka da nauyi, fafa lolo baka da nauyi, haka suke kallon ka. Kallon da suka yi maka kenan, da sun mai da kai dabirtacce. Saboda haka gaskiya, ku zo mu bi gaskiya tare da ku. Ku zo mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi kira cewa ba malaman Sokoto, duk malaman Najeriya, duk wanda ka ganin abin da muke a kai ba daidai ba, ba wai wani dabirtacce wanda bai san ma inda ilimi ya mai da gaba ba, wanda ka so a bari ya yi muƙabala da Lukuwa don suna ne ya hito. Waɗannan mun san mutanen banza ne, ina ruwanmu da su. Wani yana kuce kuce, sai yaran mu sun ka zo suka same shi, ya ce bai yi. Wai shi Lukuwa ya kaso, wai ya yi suna ya yi muƙabala da Lukuwa. Kun san yanzu da hanyar gaba ɗaya ta Sokoto, duk masu mulki babu abin da babbar sana'ar da ka ba da kuɗi kamar ɓacin Lukuwa. Kun san da wannan ko? Gwamnatin Sokoto, in kana so ka yi gira gare ta, ka ji kana ɓacin Lukuwa, ai ma SA. Wallahi wani ya yi ƙoƙari, ya zazzagi Lukuwa, zai ce to kai ai ma SA. Yanzu ko abin gwamnati babu wadda ka baka ko 'yar biyar don zagin Lukuwa. In ka ji ka ɓaci Lukuwa an ba kuɗi, to babba da jikkana. Ya hito yana ɓace-ɓace, sai a ce to an yi maka ɗan kwamitin ganin watan gidan sarki, shi kenan. Saboda ɓacin da kai ma Lukuwa. To yau in ya kasance ba ku da sana'a in ba ɓacin Lukuwa ba, na ita ce muku wannan sana'a gajera ce, za a kai inda ba ta ci.
Shi babba da jikka in al'amari ya canza, ba ku sake ɓacin Lukuwa da a ba kuɗi. Muna roƙon Allah ya sa abin ya canza. Allah ya gwada mana mun samu shugaba na musulunci na ƙwarai wanda zai bi sawun na gabanin shi, ya bi sawun Abubakar na uku, ya bi sawun Ibrahim Dasuki, ya bi sawun Muhammadu Maccido. Waɗanga kun san ba mu taɓa samun matsala game da azumi ba da su, ko mun taɓa samu? Sun taɓa kawo mutane matsala? Sai wanga ɗan Yahudawa, abokin Yahudawa, wanda yake ya a aji annabi a ɗoki ainihin malaman hisabi. Wato magana da ganin wata ta ido su gaba ɗaya an aje, wai an samu ci gaba. To ci gaban ga da aka samu, wai tambayar mu, wai annabi ko ya san da shi? Ilimi na, to annabi ya san da shi? Ka ba mu amsa ta farko, ce eh, annabi ya san da shi. To annabi ya ce a bi shi wannan magana ta malaman hisabi, malaman falaki, tunda annabi ya san da ita, ya ce a bi ta. Ce i ina hadisi? In ko kace bai san da ita ba, wani abu na ya hito daga baya, to ina ruwanmu da abin da annabi bai san da shi ba? Sannan abin ban mamaki, abin da zai faru har alkiyama ta tsaya, duk annabi ya ba da labari, ko ba haka ba? Wabba da labarin sabkar Isa, wabba da labarin hitowar Dujjal, wabba da labarin Ya'juj da Majuj, duk ba an faɗi ba? Lokacin da aka faɗi sun zo. To inda akwai lokacin da Allah ka so a yi aiki da malaman hisabi wajen tabbatar da wata, da lalle annabi zai faɗa mana. To wanga maganar ru'ya, sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, akwai lokacin da za a aje ta, sai a dawo ana aiki da kwamfuta kawai. Ku hita batun dubin wata. To annabi ya faɗa mana haka? Wanda ya ce mana Dujjal zai zo, ya ce mana akwai lokacin da za a aje maganar ru'ya a komo ga malaman hisabi. To in ko addini na misa annabi bai faɗa mana haka ba? Bai cikin addini. Da duk kaji mutum yana magana haihuwa wuta, to dan bid'a ne. Magana kalmar haihuwa ma bid'a ce. Haihuwa wata halan oka ce za ta haihe shi. Ganin wata ake magana, ba haihuwa wata ba. Wa zai haife shi? Wa a uwa shi? Magana haihuwar watan bid'a ce, magana ce ta malaman hisabi, ba aiki da ita. Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi lokaci yayi, duk mutumin da ya zo ya kawo sabon abu, za a bar shi da abin shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, wa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko zo da sabon abu, za a bar mai abi ne. To sarki ya zo da sabon abu, me ya zo da shi sabo? Cewa a aje ru'ya ta ido, a yi aiki da malaman hisabi. Sabon abu na ya zo da shi ko ba sabo ba? Sabo ne ko ba sabo ba? To Malam Murtala ya yi bayani, ya karanta littafai. In akwai wani cikin malaman shi wanda zai iya raddin wannan, shi ma ya karanta littafai tiriyan tiriyan a gani. Ya karanta, ko baka zo muƙabala ba, karanta littafan mu jiya. To amma ba ka da dalili kuma sai a ƙyale ka. Kai waye za a ƙyale ka? Saboda me? Ka saki gaskiya a barka. To wallahi duk wanda ya saki gaskiya, duk wanda ka son ya aza mutane bisa ga ƙarya, duk wanda ka son ya aza mutane bisa ga bid'a, ni abin da a ainihin wasici na ga Malam Murtala, ko bayan na mutu, ya ci gaba da ainihin gwangwada musu musiba ta karanta musu gaskiyan nan har su dawo a kanta. Abin da ya saki musiba a wurinsu yake musiba a wurinsu. Masaibu qaumin inda qaumin masalihu. Duk abin da ya zama musiba wajen wasu, wasu kuma maslaha ce gare su. Saboda haka duk lokacin da aka faɗi gaskiya, wani za ta zama maslaha gare shi, wata za ta zama musiba gare shi, ba zai karɓa ba. Saboda haka ku ci gaba da faɗin gaskiya. Malamai, matasa, ku ci gaba da da'awa, ku ci gaba da da'awa. Shi yasa kuke ganin ga Malam Shehu Tureta nan, da wuya a yi sati bai hita wurin wa'azi ba. Alhamdulillah, ga sunan ire-irensu, mu haka muka buƙata. Yanzu in Lukuwa ya mutu, ya riga ya yi ƙyanƙyasa, ya haihu, kuma haihuwa ta girma. Kai da ka faɗa a kashe Lukuwa, ai ka makara.
'Yan farauta sun yi sake, zaki ya girma. Shina ɗan jariri ya kamata a kashe shi, yanzu ko ya fi ƙarhinsu. Da'awar Lukuwa ta watsa ko'ina, ta hita jihar Sokoto, ta fita ma Najeriya. In kun ji irin yadda mutanen wasu ƙasai sai ka kira, suna yabawa, suna godiya, sai kun yi mamaki. Don haka da'awar ta hurce duk inda kuke zaton da. Kun ga taron da aka yi na Idi bana, wa isa ya tara mutane haka nan in ba gaskiya ba? Gaskiya ɗaya ta isa ta tara mutane haka nan. Allah shi fahimtar da mu.